Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Wale, akan wannan maganar yanzu shine zaki tada hankalinki, ki dinga mugayen mafarke mafarke, ki hana idan ki bacci? Ba za ki samu bacci mai daɗi ba, wannan wani irin rayuwa ne. A'a. Wale, dan girman Allah, ina so ki gane cewar ba na yi niyyar yin wannan auren ba ne domin in cutar da ki. Ba ni da wata mummunan manufa a kanki. Ki sani cewar zan yi adalci, zan kuma kare miki mutuncinki da hakkinki. Ba zan taɓa cutar da ku ba. Zan zamo mai adalci a tsakaninku. Ina so ki fahimci haka Uwale. Dan Allah, dan girman Allah, ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi, ki zo mu zauna mu yi magana ta fahimta tsakanin ni da ke.
Da Allah ka saurara min. Ni ba wani maganan wai aurenka da za ka yi ko kuma wani maganan kishiya yake damuna ba a yanzu. Ban da hurumin da zan zauna in yi wani magana da kai, ka gane ko? Ba ni wuri in wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wala na ji duk bayanin mafarki da kika yi. To amma ina son ƙara tambaye ki. Shin wai kina nufin kin haƙura kenan da maganar auren Magaji ko a'a kina nan har yanzu akan bakaki?
Wallahi malam, ni ba wannan ne a gabana ba. Kawai ina son in san fassarar mafarkin da na yi ne. Saboda tun ranar da na yi wannan mafarkin na kasa runtsawa ga baki ɗaya.
To wale, shi dai kin ga mafarki ba a yi masa gaggawar fassara. Kuma mafarki abu ne wanda yake buƙata a samu cikakkun bayanai waɗanda da su ne za mu san menene fassara. Kuma gashi a cikin mafarkin an miki ishara da ita wacce kika gani a cikin mafarkin, na san kin gane ta. To sai kin je kin samu bayani a kanta. Ni kuma ne miki alƙawari idan kika dawo zan miki cikakken bayani a game da wannan mafarki.
Insha Allahu malam, yanzun nan ma zan tafi. Saboda wallahi ina so in san fassarar mafarkin nan nawa.
Uwale, haƙiƙa kin zo da tambaya inda za a baki amsarta. Kuma yanzu za ki ji dalilin da yasa ake kiranta matan Mamman. Duk da dai cewa ba ita kaɗai ta mallake shi ba. Kunnen ki nawa?
Kunne na biyu.
To ki ƙara bi ki sha labari.
Na ƙara.
Mariya dai aminiya ta ce. Ni ce ƙawar da na mata siyan baki. Mariya, ni fa na gaji, tafiya zan yamma ta yi.
Dan Allah ki dan ƙara haƙuri, tunda har ya ce gashi nan kusa, to na tabbatar yana nan kusa.
Wallahi ba na so na je gida ne magariba ta yi. Amma alaikum salam.
Sannu.
Sani. Sani.
Ya haƙuri Asiya.
Ba komai.
Kin gaji da jira na ko?
Na gaji. Ni da yanzu sai mu tafi.
Ba za ki bari in huta ba.
A'a. Yan hutu za ka zauna kai hutunka, ni sai in hau mota haya.
A'a. Wallahi matsala aka samu ne fa, abin da sake gana daɗi. Wato akwai wasu amare ne da su zo siyan kayan ɗakin amarya a gurina. Sai kasance na zauna kuma ina jira saboda akwai odar kayan da na yi. Har yanzu ma kayan ba su iso ba, haka na haƙura ba a yi cinikin ba.
Can. Sai an jima.
Sai an jima.
Asiya.
Na'am, mamma.
Wai yaushe za ki aure ni?
Sai lokacin da Allah ya yarda.
Kina nufin baki da samari ne masu son aurenki?
Ko suna ina?
Ina wannan wanda ya ɗauke ki lokacin gina aurenmu da Mariya?
Oh, Ahmad kenan.
Shi sunansa Ahmad?
Sunansa Ahmad. Yana nan, amma sai dai ba kamar da ba gaskiya.
Kin mai halin naku kenan ko?
Wani irin hali?
Na rashin tabbas mana.
Ai kuwa maza sun fi mata rashin tabbas.
Haka dai kika ce. Amma kina nufin a taƙaice dai yanzu baki da tsaye kenan?
To gaskiya a yanzu dai babu, ni lamarin ma ya ishe ni gabaki ɗaya na tattara na ajiye gefe guda.
To Allah ya sa a dace, Allah ya sa a samu nagari.
Amin dan san annabi.
Yawwa.
To mamma. Ina gode.
To, a gaida mutanen gidan.
A gaida Za su je.
Yawwa.
Wai ni Hasiya, waye na hango ne yana sauke ki ɗazu?
Umma, Mamman ne mijin Maryam.
To, kai amma ko yana da kirki.
Wallahi sosai ma kuwa. Baki gani ba yadda ya damu akan sai lallai na jira shi daga wajen aiki ya kawo ni gida.
Oh, wato lokacin da kika je baya nan kenan ya tafi wajen aiki.
Wallahi ban same shi ba a gida. Maryam ce ma ta kirawo shi ta ce mishi ai na zo. Sai ci to dan Allah in bari da daga wajen aiki sai da ni gida. Kin ga har da kuɗi ma ya bani.
Kuɗi?
Wallahi kuɗi.
A'a. Haka yake da mutunci? Kai?
Kin gansu.
Ke? Har da kuɗi haka? Kai amma gaskiya wannan mutum ba ƙaramin mutunci yake gani ki da shi ba.
Wallahi kuwa ai cewa ya ni babbar ƙawar matarsa ce kuma duk abin da ya min bai faɗi ba.
Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Sosai. Lallai. Ban gane ba, na ga yanzu nan muna magana kuma kin turɓuna fuska.
Wai wani ne ya ce yana sona.
To kin san shi ne da can ko kuwa yaya?
Ban san shi ba.
Kya ji da shi.
A. Ashe kina nan?
Ban gane ba.
Me biki gane ba?
Wai dama ka ne kake turo min da saƙo?
Ni ne.
Yanzu Mamman, dan abokinka ya gani ya ce yana suna, sai ka min yawo da hankali kafin ka min bayani? Me yasa shi ba zai iya min magana ba da kansa?
To ai saƙon ba nashi ba ne.
To na waye?
Nawa ne.
Haba Mamman. Wannan irin cin amana ne. Amma ka bani mamaki, ban taɓa tsammanin haka ba daga gare ka.
Kinga, tunkara ki ne fa ba da wata mummuna alaƙa ba. Na tunkare ki ne da niyyar muraya sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni abincin amana ciki.
Kasancewa matarka aminiya ta ce, bai kamata ka sankara da irin magana ba.
Ko? To ita ma lokacin da zan je gurinta da irin wannan maganar tunkare ta. Allah kuma ya bani nasara a kanta, da ƙarshe muka ƙare a matsayin mata da miji. Dan na tunkare ki da wannan ai ba laifi ba ne.
To ni ba zan iya ba. Kuma dan Allah abin da nake so da kai, kaka bari a ji wannan magana. Ka ga tafiya ta.
A Asiya, kinga, Asiya.
Ina za ka ci da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shi ne har da fesa turare?
Ah, to zan je wajen baba kuma shi kenan sai in fesa turare?
Ko dai an shirya yi man kanwa ne.
Ni dai baki ji haka daga bakina ba.
To, ni dai bana so ka ɓoye min komai. Saboda na riga na san tun kafin ka aure ni, ka ce ba za ka zauna da mace ɗaya ba.
Ni dai baki ji haka a bakina ba.
To shi ke na dawo lafiya.
Allah ya sa.
A gaishe ta.
Mama gani?
Waye Muhammadu?
Muhammadu.
Eh, yaro ne yanzu aka turo aka ce wai wani Muhammadu yana kiranki.
Ban san shi ba.
A'a. To ba sai ki fita ki je ki gani ba.
Ah, Asiya.
Mamman.
Na?
Mamman, kada ka ƙara zuwa inda nake. Kada ka ƙara zuwa inda nake. Wannan abin da kake shi ne kana so ka zubar da mutunci ne? Kuma baka san me tsakanin da Mariya ba? Idan ka ya rufe ne?
Haba Asiya. Ai ko ba komai dai kya tsaya mu gaisa tukuna ko?
Ba gaisuwa ne ya kani ba. Na zo in faɗa maka ne kada ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu. Kada ka ƙara zuwa inda nake. Na faɗa maka. Kaga tafiya ta.
Asiya, Asiya please.
Asiya, ya na ganki haka kamar hankalinki a tashe. Na leƙa kuma na ga motan Mamman mijin Mariya.
Ba shi ne ba.
To waye?
Mama, baki san shi ba. Lecturer ɗin makarantar mu ne.
To ya kuka yi da shi?
Zuwa ne kawai na faɗa mishi kar ya ƙara zuwa.
A'a. To shi ne da kika ɗaga hankalinki alhalin ba shi ne na farkon da ya zo kika kore shi ba?
Saboda ina tsoron shirin lecturers kada ya kada ni wajen jarabawa.
Eh, to lalle dole ki ji tsoronsa, to amma ba da aure yake son ki ba?
Ke me yasa ba za ki aure shi ba?
Da magana aure ya zo, amma ni ba na son shi.
To, abin da zan ce da ke yanzu shine kawai ki ci gaba da yin addu'a, ki roƙi Allah ya tsare ki daga dukkan wani sharrinsa da dukkan ma wani abin da kike tunanin kina jin tsoronsa. Kuma ni ma insha Allahu zan saki a addu'a. Kin ji ko?
Na ji mama, na gode.
Hello Asiya.
Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Kana so ka zubar min da mutunci na ne? Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a wurinki da fama ba. Amma na san cewa jajircewa ta ce kawai zaki tabbatar miki da cewa lalle lalle da gaske na san ki, ba wasa nake ba. Saboda haka a shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni? Wai me haka ne?
Asiya, na san ba ke kaɗai ba ce mace. Amma ke ce wadda zuciyata ta aminta da ita ba don komai ba don tarbiyyarki da kuma nagartarki.
Bari ka jan faɗa maka, ba ni kaɗai bace mace mai tarbiyya mai nagarta. Muna da yawa, don haka. Don Allah ka ƙyale ka sake kira ni a waya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Ni da Abubakar nake magana. Amin alaikum salam.
Ina tuni.
Tini na me?
Maganganunmu mana.
Magana ki dai. Kin ga idan ma fa gwada nake Mariya. To ina so in sanar miki da cewa ni ba ni da niyyar ƙara wani aure yanzu.
Ni ko zan nuna maka da gaske nake yi, ba gwada ka nake yi ba.
Me kike nufi kenan?
Za ka gani da kanka. Ai Asiya baki da kirki.
Mene kuma Mariya?
Hau sai ma na gaya miki abin da kika yi. To shafa ki je.
Dan Allah ki faɗa min abin da na yi.
Yanzu da Allah Mariya, zuwa gidana ma ya gagare ki sai dai a waya. Sai an neme ki.
Ki yi haƙuri Mariya. Abubuwan ne sai a hankali.
Ba na so in ta zarya ne a gidan ƙawa. Ke kina zaune a gidan mijinki asirinki a rufe, ni ko kullum ina yawo a titi.
Yanzu gidana ne ya zama zariya. Gaskiya Asiya ba ki kyauta min ba.
Ina fahimce ki da yanzu baƙar magana za ki faɗa min. Amma yana da kyau ki fahimce ni, kuma kin san halina. Karatu na koma tunda auren ya gagara.
To, na Ahmed din naki kike ce wai aure ya gagara kuma?
Ahmad, raban da wahalar samarin nan. Kina kanan su haka kowannen su fitinanne ne. Kina ganin su me su me da su.
Assalamu alaikum salam.
Ha.
Ango ango.
Asiya?
Ango an sha
Yaushe a gari in ji maki bako.
Sannu da zuwa.
Ka faɗa dai, yau dai na je na farauto ta na kamo mana ita.
Ke da kin fiye jamhuri Mariya.
Ai wajen huɗu ba ne, gaskiya ta faɗa. Yaushe rabon da a ganki a gidan nan?
Yanzu dai taron dangi za ku yi min. Ka goyi bayan ta kenan.
A'a, ba wani maganan goyon baya. Ai maganan gaskiya ya faɗa. Ba zuwa kike yi ba sai an bugo miki waya. Ko dai ƙarya muke yi?
Gaskiya ka faɗi.
A'a, ko dai akwai laifin da aka yi miki ne kika ɗauke ƙawar taki ƙafa?
La la la. Ni ka wani laifi za a yi min? Ba wani laifi da aka yi min. Haka nan sun da.
Shikenan. Bari in shiga mu fito zaki bayani.
A to.
A fito lafiya. Ango ango.
Ha. Ina zuwa. Salamu alaikum. Ina zan kawo maka abincin kawo shi a nan ko sai ka fito?
Ki bari mu watsa ruwa tukunna ko? Yau kuma sai ga Asiya a gidan nan.
Eh wallahi.
Kin sa abin ya bani mamaki. Ni wallahi na ɗauka ma ko wani laifi kika yi mata ne ta ɗauke kafa ta daina zuwa.
Ko ɗaya, ta ce dai makarantanta ne ya ɗauke mata hankali. Kasan sun kusan gamawa, amma ta ce shi ne dai dalilin ta.
Ya maganar aure kuma?
He to, har ka tuna min ina son yi maka wata tambaya.
Ina sauraron ki, wace tambaya kenan?
Asiya ta maka?
Me kike nufi da wannan magana?
To ai tambaya ce a haske, ba a duhu yake ba. Idan kuma baka gane ba zan iya in ƙara maka bayani.
Wace irin tambaya ce wannan wai? Amma na jin kin manta cewa lokacin aurenmu Asiya ce ta yi siyan baki ko? Kuma ƙawarki ce.
Na fi ka sanin haka. Ƙawata ce kuma babbar aminiyata ne. Kuma na fi ka sanin idan zai baki saboda a wannan daren sai da muka sallami duk sauran ƙawayenmu kuma saboda matsayinta a wurina na ce ta tsaya mu.
Amma yanzu na ga alamun cewa wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta. Kina zargina da Asiya kenan koya?
To me kawo maganan zargi a magana ta?
To ya sake min irin wannan tambayar akan ƙawarki kuma kice babu zargi? Akwai dai zargi. Ina jin yanzu dai kamar kin fara sauraron maganganu ne daga waje.
Ko ɗaya.
To da Allah ki bari min wannan magana dan ba na son jinta.
Ni gaskiya ka daina yi min haka. In dai har zaka ce in shiru, ni kam gaskiya ba zan yi shiru. Zan ci gaba da magana har sai na tabbatar da cewa burina ya cika.
Shikenan, idan ba za ki shiru ba, ni bari in bar miki gidan. Domin kin sa gidan ya fita a raina. Ka ku san me Mariya ta zo min da shi yau?
Mariya? Me kuma ta zo da shi yau?
Wayan aure Asiya.
Hasiya fa? Hasiya fa ƙawarta ce.
Kwarai ita.
An zo daidai gurin. Shin ko dai ta gane me ya faru tsakaninka da ita ne?
Ni ma na yi zargin haka, amma kuma abin da sani shine mawuyacin abu ne Asiya ta buɗe baki ta gaya mata ko?
Gaskiya Mariya tana shirin ɗauko wa kanta abin da ya fi ƙarfinta. Ta yaya mace za ta mu mijinta ta yin kyakkyawan yarinya irin Hasiya?
Kai ma dai ka faɗa.
Amma kai me fa ka ce mata? Ka san Hasiya kai karan kanka kana santa. Kuma Hasiya ta fi gaban macen da za a gani a ɗaukewa kai.
To, me zan ce mata kuwa? Kama kama kawai na riƙa yi. Da ƙarshe kawai na ce ma na bar mata gidan a fusace.
Amma fa wannan wata dama ce da za ka iya amfani da ita, amma fa in har da gaske take.
Da gaske take fa.
This is a golden opportunity.
Kuma kaga fa haka ne.
You have to utilize it.
Allah.
Gaskiya.
Baka gudun bacin rai kenan.
Amma gaskiya Mariya, abin da kika yi ba daidai ba ne. Ya za ki ɓata mijinki rai ta yadda har zai fusata ya fita haka?
To ai baki san abin da ya faru ba.
Ba sai na sani ba, Mariya. Amma kawai ina tunatar da ke ne abin da kika riga kika sani. Mazaje suna dawo gidansu ne bayan sun sha maya a wajen harkokinsu. Don haka ya kamata matansu su musu tarba mai kyau. Domin ku babu inda ya fi dace su samu kwanciyar hankali kamar irin wajen iyalansu.
To ai baki tambaye ni abin da ya faru tukuna, ki dan tsaya mana in baki labarai abin da ya faru.
Babu abin da zan ji Mariya wanda ba riga da na san shi ba. Kowa ya san cewa mama mutumin kirki ne, mai son kyautata wa kowa ba ma ke kaɗai ba. Idan za ki iya tuna Mariya, wannan dalilin shi ne daga cikin dalilin da ya sa Mamman ya zama mijinki. Kuma wannan dalilin ne ya sa kika ɓata mashi rai. Kin san yadda za ki dawo da shi cikin hayyacinsa. This is a wrong time. Ya kamata a ce a wannan lokacin kin tausasa shi. Mamman ba mutumin banza ba ne. Kowace mace tana da burin ta mallaki miji irinsa.
Asiya, kina tunanin za ki iya auren mutum kamar Mamman?
Babu ko tantama, Mariya, don haka ina miki albishir da cewa kin taki sa a cikin maza. Wallahi Mariya, rashin samun miji irin Mamman shi yasa har yanzu na kasa tsaye da mijin da zan aura. Kowa ya zo wajena halin banza yake nuna min Mariya. Amma ki duba ki ga irin nagartar da Mamman ya nuna miki wajen neman aurenki.
Alhamdulillah, na gode da nasihar ki Asiya. Amma za mu yi wata magana nan gaba.
Wai ni haka zaki ƙura min ido? Ki tsare ni kina ta kallo na?
Ai na ga na yi maka magana ne akan Asiya ka nuna ranka ya ɓaci. Kuma ni ina son su abin da yake faru.
Kamar wacce tambaya kenan?
Ina so ne mu yi wata magana kuma ka san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Ina jinki.
Ina so in tambaye ka. Asiya ta maka a matsayin mata wacce kake so ka aura ka zauna da ita?
Kamar ya kenan?
Kamar yadda na faɗa maka. Kuma ina so ka bani ansa tsakanin ka da Allah.
Kai. To me ne wani haɗa ni da Allah kuma akan wannan magana?
Ko dai ba za ka iya rantsewa kan gaskiyanka ba ne ba?
Eh, ba zan rantse ba.
To, wannan ya nuna cewa kana son ta kenan.
Kin ga, na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki. Wato kina zargi na kenan da Asiya ko Mariya?
Ina roƙonka don girman Allah da mahaliccinmu, ka bani dama na aiwata niyyata na alheri.
To tsaya ki ji. Idan na ce ina son Asiya, hakan zai sa ta so ni? Ko kuma idan na ce yanzu ina da niyyar in aure ta, hakan zai sa ta ji ita ma tana so ta aure ni? Amsa ta ba ta da fa'ida, tunda baki da ikon da zaki iya sa ta tilas dole ta yi abin da ba ta so.
Ni dai ka bar min wannan matsalar. Ni dai amincewarka kawai nake nema. Idan ka amince shi kenan, zan shawo hankalin Asiya har ta zo mu yi wannan abin kuma mu zauna lafiya.
Ikon Allah. Kai, amma fa yau kai saurin dawowa daga ofis.
Eh wallahi. Wallahi darakta namu ne muka je wani ƙauye da shi dubiyan wani kwalbati na bakin hanya. To shine Allah da ikonsa mun kammala da wuri, sai ya ce to tunda lokaci ya kusa na tashi daga wurin aiki ina iya zuwa gida. To makasudin da ya sa na dawo da wuri kenan. A Mamman, ni fa maganan da ka yi min na matan kamar ya ɗazu shi ne ya tsaya min a rai, wato kafin wannan baƙuwar ta zo. Abin ne ya tsaya min a rai, nake ta tunani shin akwai irin wannan matan a duniya yanzu haka? Abu ne nake gani kamar da mafalki.
Ba mafarki ba ne. Kuma ba mamaki dan ka tsinci kanka a cikin irin wannan halin saboda ni kana abin ya ɗumi mutane.
To amma kai me ka ce mata?
To, ai yau yana mun ci gaba da magana da ita ba. Ka gane? Ɗauke hankalinta ne daga kan wannan magana kuma kan wani abu. Sannan zan ɗan ɗaga ƙafa kaɗan, ita kanta Asiyar zan ja baya saboda so nake gari kar ta gano kan magana.
To amma dai kai kana ra'ayi tunda a hakikanin gaskiya kana ra'ayin aure yanzu.
Haka ne, amma sai nake gani kamar kawaici Mariya take nema ta yi. Ka san Mariya irin mata nan ne masu yakana. Ka gane ai.
Ina ma dai ni ne, Allah ya kai damo ga harawa. Don akwai ɓanna sosai.
Ko zai ta adike.
Amin amin.
Me yake faruwa ne, Mariya? Na ce me yake faruwa ne? Na ga kin kira ni a gaugauce.
Asiya, wata muhimmiyar magana nake son mu yi da ke, shi yasa na ce miki ki taho gidan nan da gaggawa.
Kada a ce matsalar ku da Mamman ce ta yi nisa haka.
Kin tuna akwai wata maganar da kika yi min kwanakin baya lokacin da muka samu saɓani da Mamman?
Eh, da gaske ne, haka ne.
Kin tuna kin ce mini Mamman shi ne mijin da kowace mace take so ta mallaka a matsayin mijinta?
Haka ne, da gaske ne.
Alhamdulillah. Asiya, ina so ki aure mijina Mamman.
Ban gane ba.
A'a, Asiya, me baki gane ba? Da harshen Hausa fa na yi miki magana.
Me kike nufi kenan, Mariya? Kina nufin kina zargina ne akan mijinki? Wallahi wacce magana da na yi da na san zaki ɗauke ta da wata manufa da ban yi ta ba. Ban taɓa sha'awar zama da mijinki ba. Don haka ina so ki daina zargina akan kalamaina.
Ai ka haba, Asiya. Me ya kawo maganan zargi kuma? Kin ji ni na yi wata maganan zargi a nan? Ni fa abin da nace shine ki taimaka ki aure mijina. Kawai fa abin da na faɗa kenan.
Wannan magana ce kawai ba komai ba? To ina so in faɗa miki wannan magana komai ce a wajena.
Ni fa ban ɗauki maganan na a matsayin wani abu ba.
Haƙiƙa Mariya, kin samu taɓin hankali. Idan har abin da kika faɗi shine gaskiya abin da ke cikin ranki.
Asiya, hankali na fa garau yake, kuma magana ta za ki amince da ita, insha Allahu. Asiya, don Allah ki taimaka ki aure mijina.
Mariya, ki daina wannan mugun bakin a kaina. Ba zan iya cin amana ki ba. Kuma ba za ki taɓa cimma burinki akan wannan magana ba. Allah ya tsari gatarina da saran shuka. Kin ga tafiyata.
Asiya, Asiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
Mama?
Marhaba.
Yawwa.
Yau ke ce a gida?
Eh wallahi.
Sannu da zuwa.
Ina wuni mama?
Lafiya.
Ina gajiya. Lafiya shagala.
Ikon Allah, sannu da zuwa.
Ina Asiya?
Tana nan a ciki.
Shine bata fito ba?
Ni dai tun jiya ban gane mata ba, amma tana nan a ciki, ki shiga.
To.
Dan yanzu haka ma tana jinki.
To bari in shiga in ganta.
To. Sai ki same ta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To ki amsa sallama ta mana.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda kika sani na ƙara zuwa ne saboda na ƙara jaddada miki buƙatata na auren mijina Mamman.
Mariya, ba na son shi, kuma ba na sha'awar auren Mamman. Ko dole ne auren shi?
Asiya, ke da bakinki kika ce mini kina so ki auri miji irin Mamman.
Mariya kenan. Ke kika ce irin Mamman na ce, amma ba Mamman ba.
Asiya, duk waɗannan maganganun da kike yi, duk ba wani abu ba face rashin gaskiya ne kawai.
In na fahimce ki, rashin gaske ki shine ya zama gaskiya ko? To ba zan iya ba.
A'a. Ya na ga kun yi carko-carko sai ka ce zakaru kun tsatsaya. Me ke faruwa?
Ba komai, mama.
Ba komai ko?
Muna ɗan wata magana ne.
To shi kenan. In ta tsami na ji.
Mariya, dan Allah zo ki tafi gida. Ba na so mama ta gane abin da ke tsakanina da ke.
To, me in mama ta gane? Me in ta gane? Ai ba abun kunya muka yi ba.
Ta kaka, ya za a ki faɗi haka? Ba na so a gane abin da ke tsakanina da ke.
Ni fa Asiya, ba inda zan je sai na samu amincewarki.
To ba haka ba, na ji. Yanzu ki tafi gida, zan zo in same ki. Ki tafi.
Yaushe?
Gobe insha Allah zan zo. Ki tafi.
Zan fa jira ki.
Zan zo insha Allah.
Salamu alaikum. Ya dai?
Lafiya lau. Sannu da zuwa.
Yawa, me yake da miki?
Ba komai.
Ayya, kin ga ko Asiyan bata nan, ta yi tafiya.
To me yasa mama ba ta ɗaukan wayata ne?
A'a, to kin ga ko ɗazun nan muka gama waya da ita. To amma me zai hana yanzu ki tura mata sako?
To. To na tura mata.
Kin tura?
Amma mama, ina ta je ne da Allah?
To, ni dai yanzu dai abin da zan gaya miki.
Mariya, ga ni na zo. Me dalilin da yasa kika ce kika ɗauko ni a makaranta, kika matsa min akan cewa sai mun zo gidanki?
To ai kin ce mini zaki zo ki same ni. Na je ki shiru. Kuma na je gida Umma ta ce mini wai kin je wurin yakumbunki.
Me zan zo ne miki? Alhalin kin san abin da kike nema a wajena ba za ki samu ba.
Zan samu idan har ni da ke za mu haɗa kai. Don Allah ki cece ni, ki ceci mijina.
Ceto. Mariya, me ya faru da ke da mijinki da har kuke neman ceto na? Kin san abin da ke faɗi kuwa?
Tun kafin na auri mijina ya taɓa faɗa min yana da buri ya auri mace sama da ɗaya.
Saboda mijinki na da burin ya auri mace sama da ɗaya. Da haka sai ya ga cewa ni ce ya cancanta aure shi a matsayin aminiyarki. Ba zan iya ba.
To ya kike so na yi? Kina so in bar shi ya je ya auro min wacce ban sani ba, ban san halinta ba, kuma ban san yadda rayuwarta take ba? Ko kina so ya je ya auren min wacce za ta zo ta cutar da ni?
Mariya, kina da tabbacin ni ba zan iya cin ki ba? Me yasa idan ki rufe ni?
Asiya, ba fa kaina nake dubawa ba a cikin wannan lamarin. Mijina ne da muradansa.
Kamar ya?
Abin da nake nufi shine, idan kin shigo, ruwanki ne ki kyautata min ko akasin haka. Amma ni dai na san burina ya cika saboda na san abin da mijina yake so kenan.
Ta yaya kika san haka, Mariya?
Asiya, na san Mamman yana son ki, kuma na san cewa kina gudun Mamman saboda kina gudun ɓata min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa Mamman ya bari kika san wannan magana?
Bai gaya min komai ba, ni na sani. Amma Asiya, wannan ba wani abu ba ne ba. In dai har zaki amince ki aure Mamman. Kin ga? Ko da baki aure Mamman ba, zai je ya aure wata. Ke kuma zaki aure wani. Na roƙe ki don girman Rabbil Izzati. Ki zo mu zauna tare. Ki zo mu zauna tare, mu gina kyakkyawar rayuwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da dawowa.
Yawwa sannu. Ya gidan?
Lafiya lau.
Kai.
Ka zauna da Allah. Zan kawo maka wata tsaraba.
In zauna kuma? Yau na ka shirya min abin kenan.
Eh.
To. Ai na gaji ne.
Idan kuma ka zauna ina so ka rufe idonka.
A'a, rufe ido kuma?
Kuma kada ka buɗe har sai na ce maka ka buɗe.
To shikenan na rufe.
Ka rufe? Ta. Kafa ka buɗe.
Ina jiran ki, ba zan buɗe ba.
To za ka iya buɗewa.
Menene ma'anar wannan kuma?
Dan Allah stop pretending. Kaga? Ta yi maka a matsayin mata. Ita ma ka mata a matsayin miji. To me?
Wani munafiki ne ya gaya miki haka?
Let's face the reality. Idan har dan ni kake wannan kame kamen, ni dai bani da matsala. Kuma dama na gaya maka cewa zan shawo maka kanta. Kuma kaga ta amince. Yanzu aikin da ya rage naka ne. Ni dai na bakku.
Wai dan Allah mafarki nake ko kuma dai a farke nake?
Ɗazu-ɗazun nan mataka ta farkar da ni a mafarkin da nake. Kai ma don haka ka farka.
Kuma wai kin amince?
Na gamsu da dukkanin hujjojinta kuma na yadda ka zama miji na gari a gare ni kamar yadda ka zama miji na gari ga Mariya.
Kai. Na gode wa Allah da ya huwace min mata kamar Mariya wadda ta zama sillar mallaka min zuciyarki. Wai yanzu you are ready?
Bisa yardar Allah.
Allahu akbar.
Haba, ni dai na san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya.
Kuma dama an ce idan ka ga kare yana shinshinan takalmi, to ɗauka zai yi. Na gano duk wannan rara gefen da Mamman yake yi, na san komai yana iya faruwa.
Wallahi ji nake kamar mafarki.
Eh, to amma fa wannan yarinya Mariya, kai, tana da ƙarfin hali.
Gaskiya kan Umma ta yi ƙoƙari.
Ki yi taka tsantsan, domin ba a san irin shirin da take yi ba. Kin san makircinmu na mata yana da yawa.
Haka ne, amma ni bana tsammanin haka da Kamariya.
To, ni ma fa ba wai ina nufin haka ba. Sai dai kuma kake manta fa, ba wai ita ce ta ganki ta ce tana so ya auro miki ba, shi ne ya ganki ya ce yana so.
To, haka ne, duk da dai cewa ba a shi da ɗan adam.
To Allah ya kare mu.
Amin Umma. Bari na tashi na je na yi sallah, na ji ana kiran sallah.
Bismillah.
Ya kamata mu je mu haɗa lefe fa.
Wai ke hawa wani jawo abu ne ke kusa kusa haka?
Eh mana, to me za mu jira? Malam, dan Allah ka fitar da kuɗi ka je kai mana lefe.
Shikenan, yadda kika ce haka za a yi.
Ai ya fi dai. A je yi mana lefe.
Oh, amma kayan lefen nan yayi kyau wallahi.
Ni wallahi ba ma laifin ba ne yake ban mamaki illa Mariya.
Me abin mamaki kuma? Ya fati?
Wallahi in ni ne ba zan yi abin da ta yi ba. Kaga fa inda ta wuce ta zage dantse gurin kai kayan lefe gidan kishiyarta? Haba.
To, mu gaskiya babu abin da za mu iya cewa illa godiya. Saboda kin gani hankalin ke kwance, hankalin mijin ke kwance. Kin ga babu abin da za mu iya cewa sai dai mu yi godiya.
Ina godiya kanwata da irin ƙwarin gwiwa da kika bata. Ni kaina ban da abin da zan ce mata illa in ce Allah ya saka da alkhairi.
To ai haka ake son mace ta dinga farantawa mijinta rai a koda yaushe.
Kaga kai kuma Mamman ba abin da ya kamata ka yi illa ka zage dantse gurin ganin gidanka ya zauna lafiya. Kaga dai inda ta wuce gaba take ta zumuɗi dan za a yi mata kishiya. Idan gidanka ya kyau kai ne, idan ya lalace kai ne. Ni dai iya tawa shawarar da zan baka kenan.
Insha Allah zan iya bakin ƙoƙari na.
To yanzu yaushe za a kai kayan lefen?
Ai mu kan mun gama komai. Rana kawai za ku sa sai mu kai.
Ke Mariya, wai dan Allah ke wace irin mace ce haka? Ana ƙoƙarin miki kishiya ke ce kike zumuɗi gurin kai kayan auren kishiyarki? Haba.
Au, to shikenan. Watsa min gidan. Watsa min gidan tun kafin ta shigo. Tunda ba ka so kiga an zauna lafiya.
Ka dai ji da shi, ni dai gaba nake gane maka.
Umma Salama, Batula, ku ne a nan? Ya mutanen gida, ya sajiya?
Dan Allah ki rufe mana baki. Dan tsabagen cin amana ki rasa wanda zaki aura sai miji Aminu yake.
Umma Salama, ki tsaya ki ji abin da zan faɗa miki. Mariya dai aminiya ta ce, babu yadda za a yi na ci amana na aure mijinta. Ya kamata ku fahimci hakan.
Dan Allah dakata mana malama. Labarin ɗinki, labarin ki na banza, labarin ki na wofi, kina kwasan kafa sumi sumi kina zuwa gidan yaya Mariya, kawai ashe makirci ke zuwa ki haɗawa don ki ƙwace mata miji.
Ki rufe ma mutane baki kawai ko in mare ki, munafukan banza, munafukan wofi. Wallahi idan kika shigo cikin gidan nan sai mun hana ki zama.
Ni za ki mara? Batula. Ashe ni ba yake bace ba?
Allah kyauta ki zama iyayen mai iskancin banza, iskancin hofi.
Umma Salama. Ni kika mara?
An mare ki.
Ni kika mara?
Eh.
Umma Salama, Batula, na gode. Ba laifinku ba ne, laifina ne. Mama, mama ta ce ka aiko ka zo karɓi kayan laifinka. Gaskiya ba zai yiwu ba, ka yi haƙuri.
Haba Asiya. Yaya za ki yi saurin yanke hukunci akan abin da ba laifi na ba ne? Kar ki bari shedanu su shiga tsakanin mu na su hana mu aikata wannan abin alkhairin.
Haƙuri za ka yi, gaskiya ba zan iya ba.
Ya kuka yi da Asiya?
Umma ta ce wajen karɓi kayan laifina an fasa auren.
Kai, wa'annan yaran ba su kyauta mana ba. Amma bari in je. Bari in shirya. Yanzu abin da kuka je kuka aikata kun kyauta kenan? Ai wannan zubar da mutuncin gidanmu kuka je kuka yi. Ina ruwanku?
Ba ma wannan ba. Wa ya aike ku ku shiga shirgin da ba naku ba? Wa ya sa ku? Ba wanda zai magana ne?
Ni dai ba ruwana, ban aike su ba. Ba ruwana.
Baba, ai wannan cin amana ne.
Ina ruwanki da cin amana? Gidanki ne? Ina ruwanki, me ya shafe ki da shiga abin da bai shafe ki ba? So kike kawai in dawo gida ne in zo in zauna in bar gidan mijina?
Nan fa kafin yayi Mariya ta aure fa take zuwa fa ta dabdalata a nan fa, kuma daga baya ta je ta aure mata miji.
Wannan fa yana son ya nuna mana cewa ko a aurar da ku ne ba za ku yi zaman lafiya a gidajenku ba. Ina ruwanku? Mijinku ne? Kuna nufin ko in kun yi aure mijinku ba zai ƙara aure ba? Kuna nufin kuskure ne maza suke da suke ƙara aure? Ku tsaya iya matakin ku, kar ku yi wa addini karan tsaye. Kun ji wannan? Kuma ya zama wajibi ku bi su har gida. Ku ba ta haƙuri har gidan iyayenta.
Baba, idan mun je ai za ta sa ta a duke mu.
In kuka tafi ta yanka ku. Ta yanka ku. Ai, ita da kuka tare ta kuka buga ba ya bace? Ku ne kuka san zafin jikinku? To bari ku ji, har rantsuwa na yi, wallahi. Ba zan yafe muku ba, matsawar ba ku je kuka ba ta haƙuri ba. Kun ji wannan? Matsawar ba a yi haka ba gidan nan, to zan sa kafan wando ɗaya da ku.
Mama, da Allah a yi haƙuri da abin da ya faru, don Allah. Komai ya wuce. Kuma shi yasa suka zo da kansu su ba da haƙuri. Don Allah a yi haƙuri kada zumuncinmu ya lalace.
Ki haƙuri mama, insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba in Allah ya yarda.
Asiya, don Allah ki haƙuri. Kin ga baba ya ce idan har sun zo sun baki haƙuri ba ki haƙura ba, ba zai yafe musu ba.
Na yafe musu, Mariya.
An riga an yi haƙuri, sai dai magana auren ne kawai an fasa, ba za a yi ba.
To mama, kenan idan har za a fasa magana auren nan, zan ɗauka a zuciyata ba a yadda da haƙurin da muka baku ba. Ki yi haƙuri don Allah.
Ai mun riga mun yafe, sai dai magana auren ne muka ce dan Allah a yi haƙuri da wannan maganar a nan. Kuma za mu mayar muku da kayan ku.
Ah, mama, ki yi haƙuri mana. Idan har aka zo aka ce kuma an fasa aure kenan haƙurin da muka ba da bai yi ba kenan, haƙurin da iyayenmu sun ce mu zo mu ba da ba amince da shi ba kenan. Don Allah mama ki haƙuri, ki sa baki wannan abin ya wuce.
To wani Mariya, ni na kasa gane kan cimma burin nan. Ni tun da nake ban taɓa ganin kishiya irin ki ba.
To mama, ai Asiya ba kishiyata bace ba. A matsayin 'yar uwata take. Kuma wannan abin ba zai taɓa canzawa ba.
To ga ki ga Asiyan.
Na tabbata ba su Batula kaɗai ne suke zargi akan wannan auren ba. Mutanen gari ma suna gani na kamar maciya amana. Don haka ba zan iya ba, a bar wannan magana haka, Mariya.
Asiya, ki tuna fa da zaman makarantarmu, rayuwar makarantarmu. Ki tuna da yadda muka tashi. Na tabbatar babu cuta a tsakaninmu. Kuma hakan ba zai taɓa faruwa ba. Toshe kunnuwanki za ki dinga yi. Ba abin da ba za ki ji ba, amma ya kamata ki gane cewa abin da za ki raye sannan ma'aiki za ki je ki yi. Idan kuma kika ce za ki biye wa mutane, wannan abin ba zai taɓa faruwa ba ne ba.
Shikenan, na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki da kuma mahallicina.
Allah ya ba mu iko. Na gode sosai, Aisha.
Assalamu alaikum, ango da amarya, Mamman da Asiya suna muku marhaban lale da zuwa wannan shahararren biki nasu, Allah ku tafa musu. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan gabatar da babban abokin ango wanda zai gabatar mana da tarihin wannan ango musan wane ne shi, da Allah ku tafa mai. Bismillah.
Ango dai an haife shi a garin Kano, ya yi primary school ɗinsa da secondary school ɗinsa a kan Tudu. Daga nan ne ya tafi London inda ya je ya yi digiri ɗinsa na farko da na biyu ta fannin kafinta. Daga nan sai ya dawo gida ya kafa kamfaninsa, sai ya yi aurensa na fari. Albishin dai da zan yi wa wannan amarya shine ango dai mutumin kirki ne kuma mai sauƙin kai ne. Saboda haka ina mata fatan alheri kuma ina mata marhaba da shigowa wannan gida mai albarka. Wa assalamu alaikum.
Allah ku tafa babbar aminiyar ango. A yanzu kuma za mu ƙara kiran babbar aminiyar amarya domin ta fito ta ba mu tarihin wannan amarya. Asiya, mu san ita wace ce. Aha.
Assalamu alaikum jama'a da suke wannan wurin. Na san dai za a yi mamaki sake ganina a wannan wuri a karo na biyu. Ba wani abu ba ne ba. Ni dai aminiyar ango ce kuma aminiyar amarya ce. Ba ni da zaɓin da ya wuce hakan. Amarya dai an haife ta a cikin birnin Kano, sannan ta yi primary school ɗinta da secondary school ɗinta a cikin birnin. Sannan a wannan lokaci ta kusan kammala digiri ɗinta na farko. Albishin da zan yi wa wannan ango shine ya samu mace mai kamala da nagarta wacce ba zai yi nadamar zama da ita ba. Ga ta kuma kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Hakika ya yi sa'an da ya same ta a matsayin mata, kuma ina yin fata ya iya riƙe ta da amana yadda na san shi da shi. Menene? Kin yi kyau. Wai yaya kike ta rufe min ido ne? Oh, yanzu kunya ta kike ji.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da zuwa.
Barka dai, ƙawar amarya kuma ƙawar ango.
Ni kam ina wurin amarya, ƙawar amarya dai. Kuma kada ma ka yi tunanin cewa ba za ka sayi baki ba, dole ka ba da kuɗi kuma mai tsada.
Nawa ne kuɗin sayan bakin?
Ai amarya da tsada take, kawai dai zan taimaka maka duk abin da kake da shi ka bani.
Shikenan, kin yi da me yi. Ai ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Wannan san isa. Eh?
A abinci sai dai ƙawata bari a bari bari dai in rage shi a haka ne.
Ko?
Zan tafi in bar ku. Amma ina so in mana nasiha ne. Ina so mu kasance masu haƙuri da kuma riƙon amana da yafiya kuma. Allah ya ba mu zaman lafiya kuma.
Idan kuka yi min haka, kun gama min komai don kun sauke min nauyi babba a kaina.
Insha Allahu za ka sami masu biyayya da haɗin kai. Da fatan za ka zama adali a gare ni.
Insha Allah.
Allah mai iko. Ni na siya bakinki, ki ma kuma kina siyan nawa.
Haka aminci yake da. Bari in barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji. Sai mu fara raba kwana.
A'a, ba zai yiwu ba. Gobe goben nan za mu fara raba kwana.
Ai ina gaya miki sai dai kin gaji.
Au, wato kun na lura al'amarin naku kowace neman kai take da ni, ko?
Ba wani neman kai fa. Kawai dai gaskiya muka faɗa. Bari in tafi na bar ku lafiya.
To.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ha, wai har kina nufin cewa kin tashi da sassafen nan kin fara shirya breakfast duk da wannan gajiyar bikin?
Eh mana, ai gwanda in shirya breakfast saboda amarya ta zo ta samu ta ci.
Haka ne, kin kyauta, Allah shi miki albarka.
Amin.
Dama akwai magana da nake so mu da ke.
To, ina ji.
Ina tunanin canzawa Asiya muhalli.
Kamar ya?
Saboda ina ganin cewa zamanta a gidan nan tare da ke kamar cin fuska ne a gare ki.
In kai haka ba daidai ba ne. Ni a tunanina da ni da Asiya duk ɗaya ne matsayin mu a wurinka. Yin haka kamar ya saba wa sunnar ma'aiki. Kuma idan har kana tunanin cewa hakan zai sa za ka gani kamar cin fuska ne a gare ni, ni ba wani abu ba ne ba.
Haka ne, ke ma kin ce wani abu. Amma shikenan, na gode da wannan tunatarwar da kika yi.
Yanzu ya kamata ka kai mata.
A'a, ki kira ta dai mu ci abincin tare ko?
A za mu dinga cin abinci tare mana, amma yau dai gwara dai ta je ɗaki, ka kai mata ɗaki ta ci da angonta tukunna.
Hai. To. But hello? Manaja, barka da asuba. Ta samu ne an samu karuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan, ga nan zan zo.
Me yake faruwa ne?
Ina kayan nan da na gaya miki cewa na yi odar su. Wallahi su aka kama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me abin yake?
Ga ta zama ba da ma bari kawai kan kai mata ita ta breakfast din, sai ki taya da Allah kawo mata sauran abubuwan shayi.
To.
Sai in saurin shirya in ji.
Allah ya fito maka da kayanka.
A matsayina na yayarka uwa ɗaya uba ɗaya, ba zan taɓa gaya maka abin da ba daidai ba. Dan me yasa zan zuba ido in ga ana abin da aka ga dama?
To wai me ya faru? Kike ta wa'annan maganganun ne yaya Fati?
Akan matarka Hasiya da ka auro. Tun da ka auro ta abubuwa suke ta faruwa. Ita ce fa sanadiyan kama maka kayan nan da aka yi.
Ban gane me kike nufi ba.
Ƙashin tsiya ne da ita. Don haka dole ka sake ta. Idan ba haka ba kuwa ka ci gaba da zama da ita, sai ka rasa komai na dukiyarka.
Wai dama an haka?
Au. Ana yi mana. An yi an shayi ma ba yanzu aka fara ba. Lokacin da ka auri matarka ta farko Mariya, ba ka da komai. Tana shigowa cikin gidan nan abubuwa suka yi ta haɓaka. To don haka dole ka saki wannan tun kafin ka yi da na sani. To ni dai kaga tafiyata, saura ya rage naka.
Na ji duk abin da ya Fati ta faɗa.
Ashe kima kina jin ta kenan.
Ina jin ta. Amma ni dai zan baka shawara. Kada ka bar wannan abin ya shiga ranka, ya sa maka waswasi a cikin zuciyanka. Saboda kaga duk wanda kaga yayi wannan magana, wani lokaci akan yi wannan magana bisa rashin sani ne. Amma dan Allah a yi haƙuri. Kuma yana da kyau duk abin da ya faru da ɗan adam ya ce daga Allah ne, kuma ya bar wa Allah komai.
Ai dama bai tasiri a tare da ni ba, amma yanzu kin ƙara min ƙwarin gwiwa.
To, ai ka san duk abin da ya faru da ɗan adam yana da kyau mu bar wa Allah. Shi ne kaɗai zai samu mana mafita.
Haka ne.
Allah shine abin dogaro.
Yawwa. Kuma kaga wannan maganar? Ba na son Asiya ta sani. Kan ma ta ji maganar nan ko da wasa ne.
Insha Allah.
Kuma yana da kyau ma ka je Lagos ɗin fa. Ka je ka duba ka tsaya da kanka ka ga abin da yake faruwa.
Haka ne. Zan je in Allah ya yarda. Amma kun san cewa idan kayan ba su iso ba kamfanin karewa zai yi.
Mun sani, yallaɓai.
To wani mataki kuka ɗauka kai?
Eh, Bashir yana can Lagos tashin jirgin ruwa, yana ta kokarta kan yadda za a kayan store.
To amma yana ta ƙoƙari ko kayan sun zo ai yanzu ana buƙatar kuɗi da za a clearing kayan a zo da su, ko ba haka ba?
Yallaɓai, ina ganin ko da komai ya daidaita, to ya zama dole sai mun fidda wasu kuɗi wanda za mu bai wa ma'aikata domin kayan nama a yi mana clearing ɗin.
Ai na zan samu wannan kuɗin. Na tattara kuɗi gaba ɗaya da muka tara na tura, yanzu kuma kuna gaya min wannan magana.
Ai Allah bai korance ba sai a yi ba saboda ga kayan sun dawo.
Rance. To ai matsalar ita ce kayan kansu kafin a karɓo sai da ka haɗa da kuɗin rance. Yanzu ya zan je wani guri in ranto kuɗi. Kai. Gaskiya kun takaici wallahi.
Hakuri za a yi, yallaɓai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wayo Allah cikina. Wayo Allah cikina. Ah! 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 Ah!
Asiya yaya?
Ah!
Asiya.
Wayo Allah cikina.
Asiya, yaya?
Cikina.
Ciki kuma mu je asibiti.
Cikina. Cikina.
Mu je asibiti.
Ah!
Ina mijin ku?
Ya yi tafiya tun last week.
To ina muku albishir da cewa ba abin da yake damunta.
To doctor, wannan ciwo-ciwon nan da take yi fa?
Tun farko shi yasa na fara cewa ina muku mai albishir da cewa tana da juna biyu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, bari kira mama. Mamman Albishir. Asiya tana ɗauke da juna biyu. Mana arzikin da ba mu da shi da Allah ya kawo mana shi har cikin gidanmu. To shi kenan, Allah ya dawo mana da kai lafiya, ka dawo da wuri da Allah. Ina mai maka albishir, Asiya tana ɗauke da juna biyu. Ƙwarai kuwa, arziki ya zo mana har cikin gida, abin da ba mu da shi da. Ni kawai ka yi gaggawa ka dawo. To. Asiya, lafiya? Kike kuka?
Kishin ki nake, Mariya. Na ma a ce ni Allah ya azurta da kyakkyawar zuciya irin taki. Ba ki taɓa haihuwa ba, kin kama cikin gidanki. Na samu ciki. Amma kin fi ni farin ciki.
Sani, sani ki zauna. Sani, me za ki ci yanzu?
Bana sha'awar komai.
Ya kamata fa ki ci abinci ko da kaɗan ne.
Bakina ne ba daɗi.
To shi kenan, in haɗa miki ti sai ki sha, za ki ɗan ji ƙarfi. Bari in je in haɗa miki, ki samu ki kwanta kaɗan. Tashi, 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 tashi.
Na, na shigo.
Haka ƙara zo kenan.
Eh. Allah ya miki albarka, Mariya.
Amin amin.
Ya jikin nata?
Alhamdulillah, ta samu ƙarfi sosai.
Allah ya bata lafiya.
Amin. Bari in zo.
Ya kike ji yanzu?
Da sauƙi. Jikina ne kawai ba daɗi.
Allah ya baki lafiya. Sannu. Me likita ya ce?
Ya dai ce ta dinga ƙoƙari ta zauna ta huta sosai, kada ta dinga yin aiki mai wahala, sannan kuma ta dinga cin abinci mai gina mata jiki.
To ina ganin yanzu zan nemi mai aiki kawai saboda ta riƙa rage aikin gidan. Ko?
A'a wallahi, kada ka damu. Ai nawa ne aikin gidan nan? Ka bari ni da kaina zan dinga yin aikin nan. Haka kawai zaka je ka ɗauko mana mai aiki da yanayin da muka shiga kwanan nan? Ai kaga wannan bata kuɗi ne kawai. Ka bar ni kawai kai min addu'a Allah ya sa na iya ɗauka.
Wai da ba na so ki wahala kanki ne dama.
Ba komai.
To, an gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Kaga wani abin ikon Allah ko?
Da aka yi ba?
Yaya Fatima mana lokacin da ta zo tana ta maganganu, tana ta cewa Asiya ta zo mana da farar kafa kaza kaza, kuma gashi yau ita ce ta zo mana da babban arziki, arzikin ma na mutum wanda ni bai isa in yi ba.
Kin ga wannan bai kamata ya zama matsala ba. Dama ai jahilci ne ke sa mutum ya irin wannan tunanin, amma duk mutumin da ya fahimci addini ai ba zai irin wannan magana ba. Ni fa kullum godiya da nake wa Allah da ya hore miki a matsayin mace nagartacciya, sannan kuma ga ki da ilimi da fahimta. Ga
A'a, hakkin iya tashi?
Sannu.
Sannu.
Na ji duk abin da kuke faɗi, amma ban san cewa haka 'yan uwanka suke zargina da shi ba.
Asiya, kada ki bar wannan magana ta tada miki da hankali. Kada ki manta abin da likita ya ce. Ya ce ya kamata ki kula da kanki kuma ki daina tunani, saboda za ki iya yin sanadiyar cikinki ya zube.
To na gode Mariya, amma gidan mu zan tafi. Zan je ni renon cikina. In ya so idan na haihu sai mama ya zo ya ɗauki abin da aka samu. Domin bai kamata na zama na ƙasa a cikin rayuwarku ba.
Asiya, ki dai fa daina barin wannan magana ta dame ki.
Ba zan iya ci gaba da zama da ku ba. Tun da na riga na fara jin wannan magana. Na san cewa ba ki da laifi, amma dan Allah ki yi haƙuri. Na riga na yanke hukunci.
Asiya.
Asiya.
Asiya. Asiya.
Me ki damun?
A ba damuwa. Ita ma abin da ya sa jiri ya ɗauke ta, ta ma juna biyu ne da ita. Sai dai ta cikin nata bai nuna a fili ba ne kamar na 'yar uwarta Asiya. A sannan kuma daga yanzu za su dinga zuwa awon tare dukansu. Kuma da zarar an ɗan ji wani abu yana faruwa sai a garzayo a zo asibiti saboda kar a samu tangarɗa. Sannan kuma idan cikin ya tsufa a dinga ɗan tattaki a cikin gida saboda a dinga ɗan motsawa. Yawa. Yawa.
Yanzu su zan biya wannan.
Ai dole. Mace ai ta haifa.
Mace ta haifa, abin da ya sa murna ta ƙara kenan. Saboda kin san sunan Mariya ne ke so bai da
Sunan Mariya?
Ƙwarai?
Za ka sa 'yar kuma?
Eh.
Ban yadda ba.
Ban gane ke.
Gatan ai ya mata yawa.
Kin da Allah da Allah ina son
Na ce ban yadda ba. Ai gatan ya sai mata yawa.
Wai sai ke? Yanzu ke har akwai wani abu za a yi wa Mariya ce yayi yawa?
Dala gafara can mutum kawai.
Gaskiya ban yadda ba, sai da duk abin da za ka yi kai.
Kada Allah ya sake da kamar na sa mata suna na gama.
Wallahi ba zan yadda ba, duk abin da za ka yi sai dai kai.
Kamar na yi na gama ne kin ji.
Allah ya baka haihuwa, amma babu farin ciki a fuskanka. Ka dinga godewa Ubangijinka fa.
Ina godiya ga Allah subhanahu wataala da wannan ni'ima da ya yi. Amma ba zan koyi miki ba. Laifin tuna Asiya ne saboda ta jefa ni a cikin wata damuwa, ta samu wata damuwa cikin zuciyata.
Ka yi haƙuri, wataƙila kuma baka fahimce ta ba, ka yi mata uzuri.
Wace fahimta kuma zan mata bayan abin da ta faɗa? To ai ina ganin idan ma ne mata wata fahimta daban shine kuma ne mata rashin adalci.
Ba haka ba ne ba, domin abin da ake son mumini da shi shine idan ka ga wani ɗan uwanka yana aikata wani abu, ka yi masa kyakkyawar fahimta, an ce su 41 kafin ka yi mishi mummuna guda ɗaya. Kuma zargi yana haifar da abubuwa da yawa mara kyau. Don haka ina mai roƙonka ka mata afuwa kuma ka mata uzuri. A'a, lafiya Asiya, kin baro ɗakin ki kin zo nan, ai ya kamata ki huta.
Ina so ka sa mai 'yata sunan Mariya. Wannan dalilin shine ya sa na ci kakkai gaggawar sa Mariya sunan ita. Ta ɗin nake so ka samu, saboda ina so ta gaji irin kyawawan halayyarta. Shin na yi laifi da na nuna son kaina a nan?
Ka ga amfanin rashin saurin ɗaukar fushi kenan. Wani bawan Allah ne ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa, ka yi min nasiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kada ka yi fushi. Sai mutumin ya ƙara maimaita masa, ya ce ka yi min nasiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka yi fushi. Ya ƙara maimaitawa, ya ce ka yi min nasiya. Sai ya ƙara ce masa, kada ka yi fushi. Kaga sai da ya maimaita masa har sau uku kenan. Kowane abu a duniya yana da shugabancinsa. Haƙuri shine shugaban kyawawan ɗabi'u. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyakkyawan ɗabi'a. Saboda halinsa da ya fi fitowa shine haƙuri. Don haka ina mai mana nasiya mu zama masu haƙuri da yau da gobe da jibi har abada.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya ba 'ya'yanmu da mu kanmu kyawawan halin kimariya. Ina so kai mai 'yata huɗu ba da sunan matan mama.
Mata, ni dai na gama yanke hukunci. Zan sa wa 'ya'yana guda biyu suna Mariya. Ba da komai ba saboda kowace daga cikinsu ya kasance ta rabauta, ta gado halaye da ɗabi'u irin naki. Ko da kuwa hakan zai sa a kalle ni a ce na yi rashin adalci.
Muka haihu, aka yi Mamman albashirin cewa an saki kayansa da aka kama a tashar jirgin ruwa ta ƙasa. To kin ji labarin matan Mamman kishiyata da kika ga ta mutu a mafarki.
Lallai matan Mamman ta cika mai ɗabi'a. Bara in je in sanar da malamin nan labarin matan Mamman don in samu ansan fassarar mafalkina.
To Wale, wato abin da na fahimta da wannan mafarki daga bayanin da kika zo da shi na matan Mamma, wannan mafarki ya riga gama fassara kansa. Ai baki da buƙatar wani ƙarin fassara. Abin da kowanne mafarki yake nuna mana shine duk matar da ta yi haƙuri, ta jure, ta daure, ta zaɓi abin da mijinta yake so fiye da abin da ita ranta yake so, ta yadda da farin cikinsa, ta haƙura da ɓacin ran da take tunani, Ta daure ta yi haƙuri, to wannan shine sakamakon ta, abin da kika gani a mafarki.
Haka ne, malam.
Kuma ina mai sanar muke da cewar wannan rahama da kika ga ta tsinci kanta a ciki ba kuma ba ne, haƙuri ne da daurewa da ta riƙe abin da ranta mijinta yake so. Da haka shawarar da zan baki, wannan karatu da kika gani an miki a mafarki yana nuni ne da cewa ke ma ki je ki zaɓi abin da mijinki yake so. Idan kika zaɓi abin da mijinki yake so, kika yadda kika yi haƙuri, haka ke ma za ki zama jaruma sarauniya a cikin matansa ko da nawa yi. Da haka shawarar da nake baki kenan. Wannan mafarki ya gama fassara kansa.
Magaji, na amince ka ƙara aure. Sannan kuma na yi maka alkawari ba zan sake tayar ma da hankali game da wannan auren ba.
Uwale, ina so ki gaya min meye dalilin ki na janyewa da amincewa na ƙara aure.
Saboda na ga bai kamata a ce ina ja da ayar Allah ba. Abinda Allah ya halatta maka, sannan ina yaƙi da shi ba. Idan dai har ina so in kasance musulma kuma mace mumina. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi ba zan sake tayar ma da hankali game da wannan auren ba.
Uwale, kowane mutum yana da dalilinsa na niyyar ƙara aure, amma ba kowane dalili ba ne ya zama iri ɗaya da na kowa. Ni babban dalili na da ya sa na ƙudurin ƙara aure, saboda rashin amincewa da takura da ƙuntatawa da nake samu daga gare ki. Wale, amma yanzu na lura da alamar canzawa a tattare da ke. To in dai haka ne, daga yau na yi miki alƙawari na janye maganar ƙara aure, ba zan ƙara ba.
Wai don Allah da gaske kake?
Da can na taɓa kwatanta miki magana irin wannan, duk da dai kina lokacin kina da takurawa da ƙuntatawa da zafafawa a kan ƙara. To ni kuma wannan dalilin shi ya ƙara bani azama domin in ƙara.
Hakika masana sun yi gaskiya. Ƙaramin abu ne yake sa mu kauce hanya har ta zama babba. Allah na gode maka.
To alhamdulillah, ina roƙon miki Allah kada ki sake canza ra'ayinki.